Mata ma mu tashi, kar mu zauna wai mu ce wai sai mun jira miji ya kawo. Gaskiya kamata mu tashi ma in baki da ilimin maki ne na sana'a ko ya niki riƙe shi baki ki dinga dan sana'a ko na gida ne. Dan wata rana abin na musu yawa gaskiya mazaje. Ya kamata kina ki taimaka mishi, kan mu zauna a gida. Zaman gidan wata rana ba ni ba ni malin yana kawo faɗa wata rana. Dan wata rana bashi da shi kika ce mishi ba ni, zai jawo shi ce kai ni na gaji da tambaya tambaya. Amma kina da shi zaki ma kanki, sai ma dai ya gani. Ki ƙoƙari ki kyautata mishi, kina da kuɗin ki siya kaya mai kyau, ki yi mishi dressing ya gani, ki yi kwalliya, ki yi mishi girki. Ki ma ki mishi.
To gashi duk wannan abin da kike zayyana wa baiwa Allah duk kina yi a gidanki, amma kuma gashi daga ƙarshe auren ya mutu, baki samu natija ba.
Eh, duk da haka ai ba duka aka tara ka zama ɗaya ba mazan. Wani namijin mana nan yana waje yana neman yau macen za ta mishi haka bai samu ba.
Yanzu dai aure ya mutu.
Aure ya mutu gaskiya.
Shekara nawa kenan ko wata nawa?
A'a, gaskiya last year ne auren ya mutu.
Ba kin gama ma'idda.
Na gama tuntuni.
To yanzu kin wani auren ne ko kina ci gaba da aikin da mahaifinki ya nema miki kenan?
Ban yi ba gaskiya. Eh, aiki nake kuma ina son koma makaranta.
Na'am.
Na'am, gaskiya kuma dan Allah ina ƙoƙon ko in ce al'umma, musamman maza da kuma mutane masu cewa zawarawa lalatattu ne ko kuma ba laifin mu ba ne mu ma ba wacce ta zo ta zama bazawara a duniyar nan, babu. Babu wallahi, ya za a yi kama kanka mugunta? Babu wacce ta fito tana zawarci, ba laifin mu ba ne. Ya kamata a dinga dubawa, wai mace in ta fito wai zawarci a ce ai ta kashe aurenta. Mu mata kun cika kashe auren ku, ba ku da haƙuri. Wallahi ba ku san me muke fuskanta a gidan nan ba, mu kaɗai muka san me muke fuskanta a gidan nan. Ku dinga yin haƙuri, kuna ƙoƙari kuna fahimtar mu, kuna jin maganar mu. Iyaye, ku ji maganar mu ƴaƴan ku dan Allah, ku dinga sauraron ku ji ta ina matsala yake, ku magance musu. Kar ku ce wai kawaici kawaici shi ke sawa ƴaƴan ku shi shiga yawon duniya.
Wato ba an dawo a ce ya haƙuri ki koma.
A ya haƙuri ki koma ba, ya haƙuri ki koma.
Ya a'a, zo nan a yi bincike.
Yawa mai ke matsala a tackling issue tun daga farko. Kamar akwai wacce na sani, wannan sani ne wallahi shi ya kashe ta, ciwon zuciya buga ta ta mutu.
Inna lillahi.
Mijin ya kuntata mata fiye da yadda baka tunani. Ba zan faɗa ba saboda ba ta rayu kan in faɗi sirrinta. Ni na san sirrin A to Z. Wallahi ta kai gida ta faɗa, aka koro ta ta yi haƙuri. Ƙarshe da abin ya damishe ta, wallahi farko ko ta yanke jiki ta faɗi ta mutu saboda baƙin cikin namiji.
Allah shi kyauta.
Dan Allah a yi haƙuri a dinga sauraron mu.
Bayan Allah, mun gode ƙwarai da kika zo har kika yi mana bayani irin wayannan.
Mm.
Na tabbata mata da dama za su ji daɗin wannan hirar da muka yi da ke, kuma za su dan samu sauƙi a zukatansu.
Mm. Mm. Mm.
Akwai da yawa inda suke so su je su amayar da abin da ke damun su amma ba su samu ba.
Mm, su ba za su iya ba.
To wannan wata dama ce muka ba ku a Salinga TV.
Haka ne. Wala ni ma na ji daɗi, na ji daɗi sosai.
Ke ga kin amayar za ki ji wani sauƙi a zuciyarki.
Wala na ji sauƙi sosai. Dan Allah maza kuma ku yi haƙuri, ba duka kuka zama ɗaya ba na sani, amma dan Allah a gyara, in kana yi ka gyara. Mu matan nan fa in kuka riƙe mu wallahi za ku more mu. Dan mace in tana son namiji ba abin da ba za ta yi mishi ba.
Gaskiya ne.
Ba ku fahimce mu ba ne. Mu mata ma wata rana mu gyara dan Allah. Mu ga wanke ta mazajen mu. Na gode sosai.
To me zaki ce da shirye-shiryen Salinga TV?
Malam Sani.
Dama kin ce kina kallon Salinga TV.
Ina kallo sosai gaskiya, ina jin daɗin shirye-shiryen kuna ƙoƙarin taimaka ma al'umma. Kaga in aka samu irin ka da yawa gaskiya za ku taimaka ma al'umma, saboda kuna ba da kuna nuna ma gwamnati da kuma iyaye ko kuma ce al'umma inda da kuskure suke yin kuskure kuma su gyara. Ina fata za mu daga ɗaukan kuskuren mu da aka nuna mana, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ya zama da ƙasar mu lafiya, ba mu shugabanni na gari. Kuma Salim ya kai kuma Ubangiji Allah ya biya maka bukatunka duniya da lahira.
Amin, amin. To amin don iyaka.
Allah ya raya maka iyalanka.
To mun gode ƙwarai da addu'a.
Mun gode, na gode.
To masu kallo, na tabbata kuna tare da ni tun farkon ainihin episode 1, chapter 1, 2, 3 har muka zo yau shine final chapter da muka tattauna da ita wannan baiwar Allah a cikin wannan shiri namu na aure dodon mata. Mun ba wannan shiri suna ne saboda irin ƙalubale da mata suke fuskanta a gidajen mazajensu. Akan gina aure ne bisa soyayya, amma a nata auren ba bisa soyayya aka gina shi ba, wato fixed marriage kenan ko kuma connect marriage. A farko kun ji yadda take shaida mana cewa matar mahaifinta ita ta yi sanadiyan auren, wato saboda zumunci ya kullu, ta haɗa ƙaninta da ita ma 'yar mijinta kenan. To amma kuma ga abubuwan da suka fara. A farko ta shaida mana cewa iyayenta da kuma ita kanta yar ainihin wannan da aka auren mashi da ita sun san cewa baya aiki, kawai dan kwangila ne, idan yau aka samu shi kenan, ma ba samu ba to babu, ba wani tsanin takamaiman sana'a. Amma ana kwaɗayi a ƙulla wannan zumunci. Wani lokaci gurin ƙulla zumunci sai zumunci kuma ya lalace. Kamar misali auren zumunci da mafi yawancin Hausawa da kuma sauran yarurruka su ma suke yi. Mun ji batu dai daban-daban wanda yake na tabbata duk da na samu comment da yawa na ɓangaren mata ɗin da ɓangaren maza. Ɓangaren mata mafi yawanci sukan ce ka so sa mana inda yake mana ƙaiƙayi. Akwai wanda suka kira ni daga wurare daban-daban da kuma ƙasashe daban-daban, Suke shaida mun cewa wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa tun da auren su ya mutu shekara 10, shekara kaza, har yanzu mun kasa yin aure, duk muna kallo kamar mazan duk halin su ɗaya ne. To kuma dai menene makasudin da a nuna wannan shine ya Allah zai iya sanadiyan shiryan wa'yansu daga cikin mazaje masu aikata irin wannan abubuwa. Domin aure an ci an tabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da malamai suna faɗa, aka ce menene fi shi ce aure. To kaga kamata yi a riƙe wannan abun da kyau, domin duk wani ɗa na gari, duk wanda ya zo ba ta hanyar gaban fatiha ba, sanadiyan aure ne ya zo duniya. To me yasa ba za mu riƙe wannan aure ba, mu yi shi kamar yadda asalin wanda ya zo mana da addinin musulunci da kuma ɓangaren Christianity su ma suna da nasu littafin, a riƙe auren da kyau. Alal haƙiƙa mata suna cikin wani hali sanadiyan comment da na dinga samu da kuma kiraye-kirayen waya. Well, ita dai ta riga ta wuce. An ce in baki shawara, idan kina kallo na, ki yi haƙuri cewa mazaje ba halin su ɗaya ba ne. Kamar wayan da mazaje na sami kira yawa da text da mazaje da dama sun ce a gaya miki cewa kar ki ce ba za ki ƙara yin aure ba, domin ba duka mazaje aka zama ɗaya ba. Ina fata na isar muku da saƙonku. To in Allah ya so da kuma a episode 2, a part 1, za a sake jin mu kuma da ita kuma wata baiwan Allah wanda yake ta al'amarin nata har an danganta shi ma da asibiti. Allah dai kaɗai ya sa tana da tsawon rai, da yanzu kila sai dai mu ba da tarihinta a mace tana lahira. Duka dai akan dai aure din ne dai dodon mata. A kasance tare da mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yaya ita kuma labarin nata ya kaya. Muna maraba da duk wanda yake da labarin shi wanda zai zo ya gaya mana, mu ainihin tattauna tare da shi, al'umma su ji kuma su gani. Sai dai kafin in salama da ku, akwai wasu da suke kalubalanta na cewa ya kamata a kira mazajen matan da aka hira da su, su ma su zo su faɗi nasu bashi ɗin. Sai na gaya musu a'a, ba alƙalanci muke yi ba. Shirin kawai an ƙirƙiri shi ne domin a ji irin halayen da mata suke fuskanta a gidajen aurensu fakat. Za mu iya ƙirƙiro wani shiri wanda yake su ma za mu ji irin halayen da maza, wato wani hali namiji yake iya samun kanshi a cikin gidan aure. Wannan shi kenan, shi ma ya zo ya zauna ya ba mu labari. Akwai wani shiri da nake gabatarwa lokacin nake aiki a wata kafan talabijin mai suna Liberty TV, wanda shirin ya shahara ƙwarai da gaske, ana cewa shirin Gishirin Ma'aurata. Ai mukan gayyato mace da mijinta ne. Akwai lokacin ma na gayyato mutum mai mata huɗu, akwai lokacin da gayyato mai mata uku, haka ba zan taɓa manta akwai lokacin da na gayyato a cikin shirin har aka so a kai, irin ya yi mata kishiya abin, ashe abin na damata, tana neman da za ta amayar da abin a cikin shirin, amma kuma daga ƙarshe kuma fa sai danƙon soyayya kuma ya ƙara ƙulla. To kaga wannan muna yin alƙalanci a ciki saboda ga miji ga mata, wannan kuma shiri dama haka aka shirya shi, da makamantansu. To amma wannan shiri na aure dodon mata, mata ne kaɗai muke gayyata su zo su yi mana fashin baki akan irin halayen da suka tsinci kansu a ciki. Muna godiya ƙwarai da masu kallon Salinga TV a ko'ina suke a faɗin duniyar nan. Mun gode ƙwarai, muna ta ƙara samun subscribers, muna ƙara samun followers a shafinmu na Facebook da masu kallon mu kuma a groups, groups, groups. Ba zan iya kiran groups ba don yana da groups sun kai ɗarurruka a wayana. So kuma duka lokacin muka yi program mukan tura. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Salisu Umar Salinga nake cewa a kasance da mu a cikin wani shiri na gaba. Assalamu alaikum.